Aiko ma kudawan wannan gidan gaba ɗayansu ₦100,000 ya ce a basu saboda ƙoƙarin da suka yi, ya gani ya gode, shi na ce a basu. To ga shugaban.
Ina fesa nake shi?
Ina Babu Umaru? Shi ma Babu Umaru ya aiko ₦20,000 ya ce a bashi sakamakon
Yawa ya ba Bahagon Umaru shi ma gashi na an aiko mai.
To.
Farare kwara 20.
Ga shi ₦20,000.
Shi ma an bashi da ya karɓa.
To masu kallon mu, Alhaji, masu kallon mu a gurguje, wato mai girma tafi dandakuwa Santurakin Basso kuma magayakin birnin da Suleja. To, mai girma Alayhi Tanko, ciyaman na Kudawa, ciyaman na haɗaɗɗiyar ƙungiya, kun dai ji abin da Baba 'Yan Moyi ya faɗa da kuma wato Abdullahi Ashafan Bube, kuma wa'annan madambata sun ce suna godiya, suna godiya, suna godiya masu kallon mu.
Suna uban kudawan yanzu kuma suna uban kudawan gobe. Alhaji Tanko da rabanta kayan ma kudawa saura ka ba mu namu. Ɗan ladi, faɗa mai ɗan ladi, faɗa mai nan ga YouTube.
To masu kallon mu, Alhaji Tanko daraktan magina, ciyaman na Kudawa, kun dai ka dai ji abin da Baba 'Yan Moyi yake faɗawa maka masu kallon mu. To masu kallon mu, Alhaji Tanko ga dai gwanin naka nan, kuma za mu koma gurin dambe. To masu kallon mu, shagon Kosilayen kenan shi ma a gaban Baba Abdullahi Ashafa.
Gaba kasa a saba a bari babu Alhaji Garba.
Baban gida, Alhaji Baban Gida a saba a bari kenan masu kallon mu, gashi nan yana shan lemo. Yau dai ya shigo birnin na jihar Sokoto.
Haba faɗa ma Alhaji Tanko. Sako ya zo wurin Kudawa da Bahagon Umaru. Saura Baba Dan Boyi da shi ɗan yaro ne.
To, ciyaman ɗin da ba fito ba canji, Alhaji Tanko daraktan magina, ga dai gwanin naka nan. To masu kallon mu, shagon Kosilaye kenan wanda yake jiran panel na wannan mota ta mai girma gwamnan jihar Sokoto, wato Dr. Ahmad Aliyu PFG kuma FCNA ACIT, wanda za su fafata da shi da wato Alasan Ogan Boye masu kallonmu. To masu kallonmu, da fatan dai an kwana lafiya, an wuni lafiya. A gurguje ga mu a filin wasa da ke wato birnin Shehun jihar Sokoton, alkawarin dan bayan da aka yi na gasa gashi nan an fara tsakanin Abba Shagon Bahagon Shagon Shago mai girin ɗin Beza kenan daga ɓangaren wato Jamus, sai wato Abba Shagon Bahagon Alkawoji shi ma mai yalan Beza ne daga ɓangaren Gurumada. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To mai girma wato ciyaman na Kudawa, ciyaman na dandalin Kudawa, ciyaman kuma na haɗaɗɗiyar ƙungiya ta harkar damben gargajiya ta ƙasar Najeriya, wato Alhaji Tanko daraktan magina, wa'annan madambata wato na kudu wallahi gaba ɗayansu suna godiya, sun ce a maka fatan alkhairi. Wallahi suna godiya, suna godiya, suna godiya. Bahagon Umarun Gurma ɗan ma shi ma yana godiya masu kallon mu.
Yayi ayaga a tafi haka to sama to ana wasa wasa wanda
To ga Dai wannan wasa nan masu kallon
Ake kallon ta wannan gida. Abban Gurmada bai shiga ba, kuma abban Jamus bai shiga ba har yanzu. Kai!
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Are! Haka! To!
Ga dai wannan wasa nan.
A saki! A saki aiki! A saki Abba! Masha Allah. To.
To ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa haɗari na biyu masu kallon mu tsakanin Abba Shagon Bahagon Alkawojin da kuma Abba Shagon Bahagon Shagon Shagon.
Maka garije, ba maka kura.
To ga dai wannan wasa nan.
A wani ba da huɗu sarkin dambe, shagon Kosi ƙarfe, sakwatawa suna faɗin na dawar kura, na dawar kura shagon Kosi.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan ana bakacen 'yan banza tsakanin Abba Shagon Bahagon Shagon Shagon da kuma wato Shagon Bahagon Alkawojin. Duka dai Abba Abba ne sunansu. Eh. To alkalin wasan. To ga dai wannan wasa nan shi ma na gasa an take an raba rana tsakanin ɗan Bahagon Washa da kuma wato Dogon Alasa. Masu kallon mu, mai yalan beza dai shine Bahagon Washan. In dai kuka ga Bahagon wato ana damba an sa yalan beza a jihar Sokoto, to ɓangaren Gurmaɗa ne. In kuma kuka ga girin, to wato ɓangaren Jamus ne arewa. In kuma kuka ga ja, wato ɓangaren kudawan damba kenan masu kallon mu. Gashi nan an yi tare, wallahi tallahi kowa ya kawo hari. Ga dai wannan wasa nan. To, Alhaji Babangida Asaba a bari ake fafatawa da shi da wato Alhaji Mustapha na garin Gombe. Ko kuma Yariman mai girma Yariman Iliya da shi da wato Bishir FKD. To, Alhaji Badamasi, Alhaji kan mafari ga gwanin naka nan, kai ma Alhaji Sani Zurmi ga gwanin naka nan, Alhaji Kabir Sokoto, kai ma ayya! Ya masu kallon mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi ɗan Bahagon Washa dai ɗan gado, wallahi ya hallaka Dogon Alasan ɗin masu kallonmu.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son can bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kale na ya ba, ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama bale Sannu da fama dan Abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da ɗan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo. In ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba. In ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba. In ka ji an yaba damben mutum a mai kuri ba tuno.
Wallahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi dai ɗan gado ɗan bahagon washa dai wallahi ya hallaka dogon Alasan ɗin masu kallonmu. Wallahi ya aika shi lahira, ya gano ana ɗan wake a wannan gasa ta wannan damba da aka alkawari yau za a fafata. Masu kallonmu, ga Baba ɗan Moyi nan yana yin wannan waƙa. Masu kallonmu, masu ruwa da tsaki kenan, wacce kuma mai ruwa da tsaki kenan na ɓangaren Gurmaɗa, Alhaji Bishir Operation Manager masu kallonmu. To, Alhaji Bishir Operation Manager kenan, 'yan shahada ungurmaɗa ne nan gabaki ɗaya masu kallonmu, suna kuma to masu kallonmu. To masu kallonmu. Mai girma Alhaji Inusa mai agogo da Alhaji Babangida Katikan Mabalwa da Alhaji Babangida Asaba a bari da kuma wato Alhaji Badamasi Alhaji ɗan Mafari Alhaji Nasiru Wamboyi, ga dai gwanin naku nan sarkin yaƙin wato wanda ake wa laƙabi da wato sarkin yaƙin sanin gidan ɗan Kande masu kallonmu. Mai martaba kenan wanda ake mai laƙabi a jihar Sokoto, wato mai martaban 'yan dambe Alhaji Shitu, ga dai gwanin naka nan kai ma wato autan sanin gidan ɗan Kande kenan wanda ake wa laƙabi da suna kala-kala ko ka ce mai autan fafa. Baba, Abdullahi, asaba a bari, asaba a bari yana kiranka.
Ba kasa ina Alhaji Garba. Alhaji ya ga ya
Masu kallonmu, Alhaji Babangida kenan asaba a bari na dai ɓangaren wato masu ruwa da tsaki a ɓangaren Jamus a dai wannan ƙasa tamu ta Najeriya masu kallonmu.
Alhaji Inusa mai agogo.
Eh, eh, eh.
Alhaji Inusa mai agogo.
To masu kallonmu, Abdullahi dai a shafan kenan. To masu kallonmu, shagon Kosilayen kenan shi ma zai fafata wannan wasa na wannan gasa na wannan rana. Wannan dai shine mai jiran wato final a birnin Shehun jihar Sokoton na wannan mota da aka zo bugun ƙarshe wanda za a fafata ta kwanan nan. To, gashi nan kuma ga Bahagon Zayyanu shi za su fafata wannan wasa.
Bahagon Zayyanu ɓangaren Gurmada.
To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan an take an raba rana dai tsakanin shi Shagon Kosi Layan da kuma wato Bahagon Zayyanu.
Targaɗe kare a raunin dambe. Allah shi kiyaye. Allah ya ba mai rabo sa'a. Wasa ta riga da ta zan wasa, dama irin wannan wasa ita ke ake jira a gani, wasan zaratan 'yan dambe fitattu waɗanda suka goge,
Na dai ji kamar masu kallonmu, na ji Shamsu yana cewa kamar wannan ne wasansu na farko. To,
Ni dai ban taɓa gani ne ba.
dama wasan su ake so a gani.
Zulkibulu mai kace? Ok, to.
Haka kai
To masu kallonmu, magana dai Shamsu da Zalƙibulin dai haka take, ba su dai taɓa yin damban nan ba a dai jihar Sokoto sai a wannan rana wanda
waye bai sai da taba? A saki jiki, a saki jiki,
ake fafata wannan wasa yau.
a saki jiki ai wasa na kusila a shiga.
Eh,
Babu da wani ne kake a shiga kai are
Shagon Kosilayan shine mai jabbeza daga ɓangaren kudu, shi kuma wato Bahagon Zayyanan shine mai yalan beza daga ɓangaren Gurmaɗa.
kada tsaya jira ai aiki yadda ya kamata domin lokaci na tafiya. Alƙali ya riga da ya haɗa mule mance sabon shari'a mai tsaye da uban kowa da misa ke gani biyu, idan mutum ya tsare kibi biyu yanzu na kina sa ranai.
Eh, mai girma Alhaji Tanko daraktan magina kenan ake fafata wannan wasa da shi da Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari, shugabanni na Gurmaɗa da na kudu kenan na ƙasar Najeriya ranka ta kaf gaba ɗaya, wa'anda ba fito ba canji.
Alƙali yana yana zagaya bai son wasa ta zo da magudi, domin in ta zo da magudi shi yake wahala. Eh, sai ya zo na saman teburi, ya zo ya ga yadda ya karanta yadda abin za a warware sannan a warware.
E, to ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan.
Allah Tukur ofisa muna godiya, gidan soja babu ne sai yasa.
Ga dai wannan wasa nan. Eh,
Eh,
Alhaji Sani mai gore daura ake fafata wannan wasa da shi da wato Alhaji Gambo, wato da shi da Lawai Mamu kenan suke yin wannan wasa.
masha Allah. Abubakar dan sha biyu barka da shigowa. Abubakar dan sha biyu daga Mako Local Government Arkilla mune ma barka da shigowa kallon wasa.
Eh, ba Gambo Marafa ba.
To kai har yanzu dan har yanzu ba buga ba zayyana are
Eh, mai girma wato Bukar ɗan Kaduna ciyaman na Sokoto ake fafata wannan wasa da shi da Aminu Fansi.
sama
Eh, Alhaji Bashir Operation Manager ga dai gwanin naka nan.
kai kai
To masu kallon mu, wallahi Bahagon Zanyanan ya farmaki Shagon Kosilayan, amma dai ina, wallahi Shagon Kosilayan ya ki bashi dama.
gane dai a saki a saki aiki sai maza aiki ya kai aiki. Eh, haka ne.
To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
To haka ne, are abin ba sauƙi, ba dama, ba nasiha tsakanin na Kosilaye da shi da Bahago. Eh, don da ya samu sada sai ya kula. Eh, ya kula da MC.
To ga dai wannan wasa nan,
To, a masha Allah, a shi ma barista a Bala da Talle mune miki barka da shigowa.
ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Yusuf Yalo, kai ma dai kana cikin wannan gida, ga dai wannan wasa nan.
A masha Allah, barista Bala Talle mune mai barka da shigowa wannan gida kallon wasa.
Eh,
Wasa mai bar nishaɗi, wasan gargajiya, wasan dambe.
Abdulmutallab, kai ma ga gwanin naka nan.
Alun abuna sanata muna godiya.
Eh, Abdul
Eh, masha kai har yanzu dakata dambe ba na koyo ba ne, ba ƴan koyon dambe kuke ba, a saki jiki ai wasa.
Mudassuru, kai ma ga dai gwanin naka nan. Imrana na Kano, kai ma dai ga gwanin naka nan.
Wasa ta biyu kan
Ga dai haɗari na biyu na an ƙara dawowa dai wannan wasa tsakanin shi wato Shagon Kosilayan da kuma Bahagon Zayyanan Abubakar Kalambaina.
kuma ta sauya ta canza. Ta sauya bago a shiga are kai a shiga Kosilaye.
Ga dai wannan wasa nan. Alai Tukur Sokoto, kai ma ga wannan wasa nan.
To are kai
To, eh, mai girma Alhaji Dr.
ka tsaya jira jira bai
Babangida ciyaman na Gurmaɗa na Katsina, da kai da Alhaji Almanaja da kuma wato
dole mai kalangu ya ce kaka kara kaka haka ne. Eh, to alƙali ka kula dai, ba mu son wasa ta zo da rikici.
Baturen ɗan sanda DPO kan giwa, kai ma ga gwanin naka nan.
In ta zo da rikici kada wanda ya sa baki ne alƙali zai walwaliya.
Tukur an bursa, kai ma dai ga gwanin naka nan.
Eh, to
Eh, to Baba Sa'adu Mai Nato, kai ma dai ga gwanin naka nan.
sama to
Alhaji Babangida na gidan gwamna, da kai da Ɗawisu Sarkin Ado, ga gwanin naku can wato Shagon Kosilayan.
a ƙaƙa ƙaƙa yaya ne sai an buga ake yin suna, sai an buga za a tabbatar da cewa wasa ta yi.
Gashi nan ana tsakiyar da'ira.
Eh, a tsaye da ƙawa a tsadibo in aka tsaye da ƙawa yanzu na wasa tana gani.
Eh, gashi nan kowa yana ɗan jinjina hannunsa, kowa yana to masu kallon mu, wallahi Shagon Kosilayen ya farmake shi, amma dai Bahagon Zayanan ya cinye.
Kai ya bani da kyau
Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
ba jaraba a sake jiki ai wasa mai kyau. Sama kai
To Bahagon Zayyana da dai Shagon Kosilayen masu kallon mu, wallahi Bahagon Zayyanan ya farmake shi, amma dai bai same shi ba. Shi ma Shagon Kosilayen sun yi a tare, amma dai shi Bahagon Zayyanan ya cinye.
ana cewa tsakanin Kosilaye da shi da Bahago.
Eh, ɗan maraƙin Gurmaɗa kenan. To ga dai wannan wasa nan.
Kai a tsaye da ƙawa, sai a tsaye da ƙawa za a nemi suna a gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi suna damba masu kallon mu.
Doki sai ya jan ƙashi ya kai yaƙi a tsaye da ƙafa. Masha Allahu. A kowane ɓangare Iyayen gidanku suna kallo da kowane ɓangare. A ɓangaren Jamus akwai Alhaji Nusa mai agogo yana kallon wannan wasa. Ɓangaren kudu.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan ana bakatan 'yan banza tsakanin shagon Kosilayen da kuma Bahagon Zayyana.
A daga ɓangaren kudu akwai Habubakar kuma akwai Babangida.
Ga dai wannan wasa nan.
Wannan wasa.
Wannan ƙungiya dai wato Young Traditional Boxers Association of Nigeria ƙarƙashin jagorancin Ahmad Muhammadu Lanki ɗan Sokoto Tambuwal
Tsakanin Kosilaye
ake fafata wannan wasa a birnin Shehun jihar Sokoto masu kallon mu.
Eh, kai.
To wallahi Bahagon Zayyanan shi ma ya farmake shi.
A tsare kawa. A nemi gidan kuɗi.
To ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
To. Sama. A sama. Iko sai Allah. Kai, kai, kai.
To ga dai wannan wasa nan.
A shiga, a
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
A shiga. Are. A bar
To alƙalin wasa ya ce a sha ruwa.
Aiki ya dawo da kai da Audu.
Alhaji Bashir Operation Manager kenan sun dai kirawo Bahagon Zayyanan ana ba shi kuɗi masu kallon mu. Ɗan maraƙin gurmaɗan kenan gashi nan ya ƙara dawowa tsakiyar fili masu kallon mu. To Babu Ɗan Moyi kuma ya ƙara ɗauko waƙar shagon Kosilayen. To ga haɗari na ƙarshe nan dai an ƙara dawowa wannan wasa tsakanin shagon Kosilayen da kuma wato ɗan maraƙin gurmaɗan wato Bahagon Zayyano.
Wanda za a yi gobe da Allah kai mu.
To masu kallon mu, wallahi gashi nan an ƙara kai wani mummunan farmaki, sai dai wallahi ba a yi nasara ba.
Ko su ba da wasa. Wacce
To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
A dambe ya riga ya samu ya haɗu.
Ga karen gida ga kura kenan masu kallon mu.
Ana yi.
Eh, ga dai wannan wasa nan.
A shiga.
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, shagon Kosilayen da dai Bahagon Zayyanan. Shagon Kosilayen ne dai har yanzu da Bahagon Zayyanan masu kallon mu. Shagon Kosilaye, Bahagon Zayyanu.
Ma'ana.
To masu kallon mu, gashi nan dai ana bakatan 'yan banza, gashi nan ana uwar watsi, eh, turnuku faɗan iblisai masu kallon mu.
Gane ne kai. Kai. Kai gane ne. To. Gane ne. Wannan ɗan tsakani. Ɗan tsakanin ya Kano nisa.
To, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu kallon mu. Dukkaninsu dai a tarihin damben motar jihar Sokoto kowa ya yi rawar gani. Bahagon Zayyanan ya yi rawar gani, shi kuma shagon Kosilayen shi yake jiran tuka ta ƙarshe tsakanin shi da wato Ogan Boye Alasan garkuwan Bahagon 'yan sanda. Eh, ga dai wannan wasa nan dai.
Ana yi.
To,
Ga nan dai.
ga dai wannan wasa nan.
Ga wasan nan dai. Sama. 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 Kai.
To, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Shagon Kosilayen dai. To masu kallon mu, wallahi gashi nan ana bakatan 'yan banza. Bahagon Zayyanan ya shige shi, shi kuma shagon Kosilayen ya tare shi.
Ana yadda ya kamata. Sama.
To masu kallon mu, ba a dai san macito ba sai miya ta ƙare masu kallon mu.
Are. Alƙali na ɗibin lokaci. Shi lokaci na tafiya. Sama.
To ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan.
An fara bakacin 'yan banza.
Wasa na gwani. Eh, ana haka yanzu dambe na gwani da ana haɗuwa duk.
To, alƙalin wasa dai lokaci ya yi, an yi duro tsakanin shi shagon Kosilayen da kuma ɗan maraƙin gurma ɗan masu kallon mu, ko kuma tsakanin Alhaji Yahaya Kaci Ankari da kuma Alhaji Tanko daraktan magina.
An tashi tsakanin da shi da kosilaye.
To masu kallon mu, Alhaji Shitu ga dai gwanin naka nan wallahi autan fafa kuma mai martaba sarkin yaƙi wato autan sanin gidan ɗan Kande. To ga kuma Bahagon Umaru nan shi ma ya fito za su fafata wannan wasa da shi da wato autan sanin gidan ɗan Kandan.
Daidai wannan lokaci.
To masu kallonmu ga dai Bahagon Umarun Gurmaɗa ga kuma autan sanin gidan ɗan Kandan, ga alƙalin wasa nan yana musu bayanin yadda wasan zai kasance kuma yana dudduba su.
Masha Allah. A nemi gidan a yi wasa mai kyau, wasa wadda za ta ba su ma'ana, wacce ba za ta kawo rigima ba kuma ba hushi. A yi wasa ba hushi daga ciki. A cire hushi, a yi wasa mai kyau, wasa wadda za ta ba da nishaɗi. Da fatan Allah ya ba mai rabo sa'a.
To, Alhaji Shitu ga dai gwanin naka nan autan sanin gidan ɗan Kande.
Umaru ɓangaren Gurmaɗa, autan Sani ɗan Kande daga ɓangaren arewa.
Alhaji Inusa mai agogo, Alhaji Babangida Asaba a bari, Alhaji Badamasi Alhaji kan mafari, Alhaji Kabir Sokoto.
Eh, su ne za su buga tasu wasa a daidai wannan lokaci. Umar ya gaisa ɓangaren Gurmaɗa da kowa da kowa, bai ƙyale kowa ba.
Ga dai gwanin naku nan ga sunan sun gaisa sun yi gaisuwa ga gurin masoya.
Shi ma Sani ɗan Kande ya gaida kowa, bai ƙyale kowa ba. A suna ma kowa barka da shigowa kallon wannan wasa, domin ƙauna ce take kawo kowa a gidan nan, ƙauna ba ta ganin wahala.
Bahagon Umarun Gurmaɗa, kai ma Alhaji Inusa Germany da mai wato Alhaji Bashir Operation Manager Abubakar Kalambaina Yusuf Agago wato Yusuf Yalo da su Agago da su Isa Yaro da Habu Fari da wato Bigi Sokoto da Ciyaman Aminu Fansi.
Idan mai son kana rabo ka samu ko baka na yana aje malata. Eh, a tsaye da ƙawa, ai wasa ba hushi. Eh, ai ƙoƙari a biya. Dan na san wayannan yan wasa gogaggi ne kuma ba su tsoron wahala.
Ga dai gwanin nakuna. Woman leader Hajiya Amina ta Jamus kuma ga
Amince sai wasan su, in Allah ka kisa ta yi, in bai ka ba dai wasa ta yi kyau da yadda Allah za ta ba a gidan nan.
gadinan an take an raba rana wannan wasa tsakanin Sanata Tawa da kuma Amina 'yar mutanen Ghana.
Za ta ba kowa nishaɗi, kowa zai yi nishaɗi a gidan nan daidai waɗanda 'yan wasa waɗanda dama ana buƙatar kallon wasa nan wasa Umaru da Sanin Gidan Ɗan Kande.
Alhaji Murtala na garin Maraɗi da kai da Alhaji Rabi'u na Maraɗi ga gwanin nakunan kuma. Uwa uba wato uwar ɗakinmu Hajiya Madina ta garin Yamai kema ga gwanin naki nan Bahagon Umarun Gurmaɗa.
Kuma wasa ta kammala, 'yan jarida cike da waje suna wannan wuri.
Alhajin kowa da kowa na ƙasar Saudiya kai ma ga gwanin naka nan Bahagon Umarun Gurmaɗan masu kallon mu.
A yau sai dai ban ga ɗan jarida BBC ba, kila ko ya tafiya. Masha Allah, amma yana ganin a maji daɗin wannan wasa da kuma shirma wannan wasa Ibrahim Tambole suna wannan gida.
Ga dai wannan wasa.
Ibrahim Tambole mune ma barka da
To masu kallon mu, gashi nan an yi bakacen 'yan banza, Bahagon Umaru ya kai hari.
Ba ana bari ba da yarda Allah kuma za a biya kowa da kowa.
To, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Za a yi ba za a wasa ba.
Alhaji Zirmi ga gwanin naka nan kai ma.
Ka da wata kalli tsago mai dace ku ce mai hanya ta tafi.
Alhaji, to an yau ma dai an ƙara haɗuwa tsakanin Bishir FKD da mai girma Yariman Hidiya da kuma Abubakar Kalambaina da kuma Alhaji Hali Kwasta.
Don haka ƙarfa kai yan dambe ba gudu ba jaraba ya taɓa uban sarki ne ko da bai saba ba. Doki sai ya je ƙarshe kai Umaru a saki aiki. Sani ɗan kan da a saki aiki kai.
Gashi nan an haɗu da Alhaji Sani Mai Goro na garin Daura da kuma wato mai girma Alhaji Gambo Marafa.
Har yanzu magarba na ƙara sun mai ta. Na sallah kai. A tsaye da ƙafa. Domin ba daɗi ba nasiha ba sauƙi tsakanin Umaru autan Sani ɗan Kande.
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Kowa ya san kowa. Eh, sai dai da tambayar rashin imani, amma kowane ya san yadda al'amarin yake.
To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, kowa yana jinjina hannunsa.
In akwai nasiha tsakanin su sun sani, in babu ta kuma kowa dai ya san yadda al'amari yake. Kai, eh, kuma a shugaban maroƙa na Alhaji Ɗanbali, babanmu daga Kaduna, ga yana kallon wannan wasa yana ya hukunci ne baba.
Autan sanin gidan ɗan Kandan dai shine mai koriyar beza daga ɓangaren Jamus. Wato Bahagon Umarun Gurmaɗan shi kuma ne mai yalan beza daga ɓangaren Gurmaɗa.
Ba jira.
To wallahi autan sanin ya kai ya fita bai same shi ba.
Ɗan Gulbi,
To ga dai wannan wasa nan.
a mawaƙin dambe ya ido ne ga yadda wasa za ta kaya.
Bahago dai na Umarin shi Bahago ne, shi kuma autan sanin gidan ɗan Kandan shi ba dame ne.
Shi ma abin sanata yana kallo sosai.
To ga dai wannan wasa nan.
Masha Allah.
Alhaji Shitu ga gwanin naka nan.
A tsaye da ƙafa. To, aha, a iyayen gidan makallata suka ce har yanzu, ni ma na ce har yanzu.
To ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. Bahagon Umaru ya buɗe mai wuta. Amma ina shi ma autan sanin ya nemi ya buɗe mai wuta. Gashi nan dai an rukume masu kallon mu. Gashi nan an rukume. Bahagon Umarun Gurmaɗa da autan sanin gidan ɗan Kandan.
A saki. Masha Allah, shi ne bayani mai kyau. Eh, a saki shi ne bayani mai kyau. Domin wasa ka ba sa nishaɗi, ka ba sa ma'ana.
To ga dai wannan wasa nan.
Masha Allah.
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
A shi ma ofisa mai kula da wasan wannan gida ga yana zagaya.
Alƙalin wasan ya ce a je a sha ruwa, an yi minti 3 na farko. To ga dai haɗari na biyu na an ƙara dawowa wannan wasa na wannan gasa.
Ba akwai wuri.
Tsakanin Bahagon Umarun Gurmaɗan da dai autan Sanin gidan ɗan Kandan. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Aiki na jarida.
Ga dai wannan wasa nan.
Bello ya ce an ba su lada in shiga, ni ba dan da aiki na ba. Amma ni ɗan jarida ne. Ni da Bishop FM da a Garkuwa FM duk muna tare. Eh, da Alu ya gode. Da Alu ya gode. Alu ya gode. Muna ma godiya. Ga ɗan jaridan nan zanne ma abokin aiki na ne. Ranka dai, barka da shigowa.
To ga dai wannan wasa nan.
Eh, da kal to yan gidan rediyon Kalfet.
Ga dai wannan wasa nan.
Kwanaki ina da aboki dan wurin amma ya bai shigo.
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Gashi nan an kusan zuwa bakin iyaka. Gashi nan an kusan zuwa bakin iyaka. Autan Sani gidan ɗan Kande, Bahagon Umarun Gurmaɗa. Ayya! Ya masu kallon mu. Wallahi Bahagon Umarun Gurmaɗan dai wallahi to gashi nan dai yana ba da haƙuri autan Sani gidan ɗan Kandan.
Ga mu mun daga ƙauren na mota. Na aje kaya nan gambun ga lafiya kirke mu ya ce kina iya fama da duna ɗan sababina. Tun da so yana aza dambe gambu ya gaza dambe to ba mu yari da alhakin mu ba. Gambu karuwa. Kana da wa kana yi da aboki kuma kana da ɗa kana yi da uba nai babba kila gwankiwa. Babba kila gwangiwa dan abu mai hagun mai dama ya hagun takiya ka koma dama na kan da juji mai shaluwa kwatannin kura. Kiɗin mutuwa ina ruwanka da tsoho dan duga da goro duna kiɗin ka ba kaman na mutum ba. Kuma naɗin hannunka ba kamar na mutum ba, da abdu da idanunka ba a wannan mutum ba, da abdu ya hau bori borin da ba shi da girka anne ba a gyara maka iskoki ba. In sannu da yaƙi dan abadu mai hagun mai dama zuwa Kaduna ba wan sarki. Da ni da mai kutuba ni ran da
Wallahi Alhaji Bishir Operation Manager da kai da Alhaji Sani Germany, wallahi Abubakar Kalan Baina da Bishir NKD kagwanin naku dai wallahi ya kashe autan Sanin gidan ɗan Kandan, wallahi ya halaka shi masu kallonmu a dai wannan gasa ta wanda aka saka a wannan rana yau Asabar 20 da kusan biyu ko da uku ga watan 8 masu kallonmu. Ga dai Bahagon Umarun Gurma ɗannan ma sun gaisa da shi da autan Sanin gidan ɗan Kanda.